Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Malam aikata alkhairi, yi ka guje sharri kafin ka mace kai ka kushewa. Masu sauraro masoya, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna 'Yar Aikin Karuwai, wadda Asma Baffa ta wallafa. Awal Asa nake karanta muku a wannan tashar taku mai farin jini, wato Taskar Hausa Novels. Yanzu za mu shiga cikin shirin kashi na 27. Sai ku biyo mu. Ido ya yi limshe ya yi murmushi. Na ce, ya kuka yi? Yadda kika ce ya faru. Na ce, alhamdulillah, shi kenan. Wai me ke faruwa ne? Me kuka ce masa? Na ce, kar ka damu, in dai ni ce ana zuwa gabar da za ka ji zan sanar da kai. Ka san ba na ɓoye maka. Cewa ya lallai sai na faɗa masa. Na ce, tun da ka damu sai ka ji. To wata kwangila ce suka fara da saurayin sita. Baffa ya gama kashe kuɗinsa domin wajen billions ya kashe. Shi ne muka saka saurayin muka ce ya ce idan bai yarda ba lallai zai janye kwangilar. Ya san shi ne da asara. Kuma mutumin sakataren gwamnati ne na federal. Shi ne ya yarda, kaga mun yi sa'a. Nawwar yana mamaki ya ce, na ga Baffa ne ya saba da asara, kuma shi bai fiye son kuɗi haka ba. Akan kuɗi ba a tursasa Baffa ya yi abin da bai yi niyya ba. Na ce, to anan dai ya so kuɗin kam, domin mun yi nasara, don sai da mutumin ma ya ce sai ya sa EFCC ta bincike shi tunda yana haɗa harka da gwamnati. Kaga kuwa kuɗin gwamnati ba wasa. Nawwar ya ce idan wannan ne zan yarda, don yana harƙalla da gwamnati sosai. Murmushi ne, don kuwa na tsara yadda sita ta ce yana harƙalla da gwamnati suna ba shi kwangila. Saboda bai kamata ɗansa ya san ubansa yana neman mata ba, sannan bai dace mu iya faɗa wa Nawwar ba. In mun yi hakan ba amana. Da a ce Baffa gonar mu ya shiga, to za mu iya keta shi ta ko'ina ba ruwanmu. Da duk wanda zai sani mu dama ba mu haɗa hanya da arziki ba, ba mu san shi ba bare mu ƙyale. Nawwar na miƙa wa fefa na ce gashi mun tsara yadda bikin zai yi. Karantawa ya ga uban miliyoyin da muka tara masa. Ya ce ku duk harkar ku ba sauƙi. Ya sa biro ya yi cancel dinner. Ya ce guda ɗaya za a yi tal, ba na son wannan shirman fati ɗin, ni ba ɗan bariki ba ne. Na ce to ai dai za a yi dinner ko? Ya ce insha Allah. Na ce sai lefe gidan su Sera za a kai ƙauye. Ya ce ba damuwa. Karanta fefa ɗin ya sake ya ga na rubuta kuɗin gyaran nono ba wani sakayawa. Sai lokacin ya kula ma dariya ya yi a ransa. Ya sa biro ya rubuta Bobs, ki bar wannan a hannuna ni zan gyara shi da kaina. Ya duba ƙasa ya ga na rubuta local government kar a manta da kayan shaving ɗinsa. Sai kuma kuɗin siyan kayan gyara saboda wajen ya ƙara Lipton, duk da cewar ya ji Lipton dama. Ya rubuta ke ga Lipton a wajen ango yana nan zai tsoma shi a ciki. A ransa ya ce yarinyar nan ta yi bala'in raina ne, gani take kaman ban san komai ba ma, irin ga wani a jawo. Kwafa ya ja ina jinsa na ce, wai rubutun me kake yi? In kin karɓa za ki gani. Ya gama soke wanda zai soke ya bani takarda ya ce zan yi transfer kuma hall za a kama. Karɓa na yi na ce thanks, ya shiga mota ya tafi, ni kuma na koma na zauna a saman bench ɗin da muke zaune muna shirin biki. Takardar muka karanta muka ga abubuwan da ya rubuta, muka yi shewa da ihu na ce ye shi ma ɗan duniya ne ye. Muka tafa da hannu gaba ɗaya muka haɗa hannaye waje ɗaya har da Santana ɗan Daudu. Ya ce war in ji Gwanja za a daki ganga wallahi a ci uwar gayu. Ranar sai na saka bira ƙatuwa ko na samu mashinshini. Dariya ya bamu muka kalle shi, ai ba jira washe gari tuni mun buga gate pass. Gyaran jiki kuwa mun yi shawara kayan ƙamshi da sauransu za a mun a dafa ni da ƙamshi yanda duk inda na zauna ma to fa ƙamshi zai yi kwanaki bai bar wajen ba. Sai gyaran sikin sai maganin infection kawai shi na fara gaba ɗaya Sera ce ta biya kuɗin wai gudunmawarta gashi komai namu mai tsada muke don mu ba garorin 'yan bariki ba ne, kucakai layinsu daban. Kafin ka ce miye kowa ya san zan yi aure a barikin, duk shiri ake yi mata da maza wanda muke harka. Duk wanda ka gani ɗan wanka ne da ƙarya da kashe kuɗi su ne a bikin. An koma wani material mai tsada aka fitar kala huɗu, kowane group da kalar nasu a wajen. Maza kuma shadda muka fitar kala huɗu irin na kalolin material ɗin.
Sea blue, milk, purple, sai silver. Sista nasu sea blue suka zaɓa. Duk wata karuwa sai ta gayyato saurayinta da ta bi good time da shi, kuma ya yi ankon kalar na group ɗin da take. Karuwan sun mun kara, akwai haɗin kai, kowace da kuɗin da ta bani, sun tara mun kuɗi sosai har maza. Tuni mun faɗa wa Inna a waya ta sanarwa ɗan uwanta Jan Gudo mai tausayina, sai murna yake yi, shi ya ba wa dattijai da Suleiman alawar ɗaurin aure, ya faɗa musu ranar. Shi kansa dagaci sai ji ya yi an kai masa gida ana gayyatarsa a masallacin Juma'a na garin. Ya ce ashe za a yi ta, asiri na bai ci yarinyar nan ba. Aure za ta yi? To wallahi ko an zo sai na sa iyayen yaron da kansu sun ce sun fasa. Yanzu haka ba su san 'yar tsintuwa ba ce. Gwaggwa ta ce ai ni ma nan sai inda ƙarfi na ya ƙare. Anta amarya mamaki da baƙin ciki ya hana ta magana sam. Mu kuwa ana jibi ɗaurin aure, ranar Friday za mu yi dinner. Saturday ana gobe aure za mu tafi ƙauyen, idan an ɗaura daga can za a ɗauko amarya. Saura kwana 4 biki, Nawwar ya haɗa lefensa. Mami ce ta haɗa komai, akwatuna set biyu guda 14, kowace da ƙyar take rufuwa. Abin a sirri ake yin sa, dole Mami da Serelan suka tafi can ƙauye a jirgi. Suka sauka a airport da ke Kano. Taxi suka shiga mai kyau har ƙauyen suka kai lefe, ai kuwa Sera har gidan su Gwaggo ta je ta ce an kawo lefen Rabi, ku zo ku kalli abin farin ciki. Ko yarinya mai iyaye bata isa ta kama ƙafar Rabi ba. Kawai ta juya ta yi tafiyar ta, su kuma da son gulma da wuri suka fice har Mairo, ita da anta amarya ga Gwaggo suka je. Tun daga ganin Mami suka tsorata, sun san ba talaka ne ba yaron. Suka ga kaya iya kaya, Saratu tana ɗaga musu tana cewa ƙudurar Allah ta sauka a ƙauyen nan. Idan da hankali ya isa izina. Rabi yanzu ta fi ƙarfin mota sai dai yawo a jirgi. Gwaggo hassada ta motsa. Kasa ƙarasa gani suka yi har da cewa komai sai an yi ƙarya. Ai zamanin nan ba lefen ba, ciyarwar shine aiki. Mairo ta ce a yi magani. Suka juya suka fice, Mami murmushi ta yi ta ce su ne suka riƙe Rabi'a, lalle dole ta ci wahala. Da yamma suka koma a jirgi aka bar lefe a ɗakin Inna. Dagaci saboda baƙin ciki jin labarin ya nemi yara 'yan daba ya biya su kuɗi ya ce su je cikin dare su zare wa Inna wuƙa su sato masa kayan lefen tas. Kamar Inna ta sani a daren ta sa Jan Gudu ya zo da yaransa maza samari suka ƙwace lefen tas aka maida gidansa. Tana bacci cikin dare sai ga su sun bankaɗo ƙofarta, dama ba ta rufe ba. Makami suka zare mata, Inna ta saki salati tana hawaye suka ce ina lefen da aka kawo, wani ya shaƙi wuyanta. Inna ta rabka salati ta ce ai sun koma da abinsu inda amarya take, me za a bar lefe a nan a yi da shi? Ku duba ɗakin, ɗakin gaba ɗaya suka caje ba komai. Sakinta suka yi suka koma a daren suka sanarwa dagaci, suka ƙara gaba abinsu. Kayana da ango duk mun ɗauka na fitar biki kaf, ba wanda ya san ana biki a gidan Baffa sai Mami sai Baffa. Yau ta kama ranar dinner, tun da aka sa bikin ban ga Nawwar ba, komai Khalil yake aikowa. Ya sha tsiya wajen Khalil, kawai share shi yake yi. Ita ma Sufiya ta ce ai dole na bi mijina mu sha kallo. Bikin 'yan bariki dole akwai show. Ya ce ai komai dai shigar Hausawa za yi inda kika san kina Kano. Ranar ƙarfe 8 za a fara, saboda haka wajen makeup kowa cikinmu da inda ya tafi. Ni kamtawa inda sai wane da wane nan na je, wanda ango ne ya biya. Su Sera suna can tasu abinka da masu samari kala-kala. Dukkan matan kusan kowace ta karɓo shegiyar mota a wajen samarinsu. Mota ce da mota ke tashi sai wanda ka gani. Har wasu masu abota da yaran masu kuɗi duk an gayyato su sun yi anko, kuma 'yan mata na kecere ne. Saboda masu ƙawaye ma sun gayyace su, kai ka ce bikin wata 'yar wani ce. Waje ya haɗu, dama na manya ne, ƙarfe 8:30 an gama min makeup. Mun sha kayan namu kalar decoration ɗin wajen da aka yi fari da dark pink sai silver, gaba ɗaya wajen walwali yake. Ni rigar amarya tawa gown ce daga ƙasar waje ya yi oda online, dark pink, tana jan ƙasa daga baya. Sama ta kama ni mai dogon hannu net, sai gwaggwaro da aka ɗaura min silver da takalmi da jaka silver kalar shaddar jikinsa. Hularsa da takalminsa duk kalar shaddarsa 'yar gaske, an masa babbar riga ta matasa daidai shi. Khalil ke driving ɗinsa sabuwar motarsa ta bugawa a news. Fara duk ta sha adon fulawa da zare pink, kana gani kasan ta amarya da ango ce.
Daga wajen makeup ɗin na fito, wacce ta min ta riƙe min ƙasar rigar har mota na shiga, ta rufe tana mana murna. Khalil ya ja muka wuce. Hannuna wata a layinmu Bahaushiya ta iya lalle, tana yi wa Hausawa karuwai. Ita ta zana min, na gani na faɗa. Ja da baƙi hannu da ƙafa, na yi kyau, abun ba a cewa komai. Khalil ya ce, "Amarya, kin yi kyau sosai." Na ce, "Na gode, friend." Nawar ya ce, "Mu ganki." Na juyo sosai har da fari, na lumshe ido don wai ya ga gashin idon da aka saka min sosai. Hannayena da ya sha lalle da abin hannun amare na ɗaga masa ya gani, na juya masa tafin hannu ya gani. Khalil ya ce, "Kai, gaskiya lallen yayi." Nawar ya ce, "Wai me haka? Bana son munafurci." Dariya ya ce, "To sai ka bari a ɗaura sai mu daina faɗa, amma yanzu bata zama taka ba." Murmushi ya na zare takalmin ƙafata tare da ɗago ƙafar ɗaya na ce, "Ka gani?" Khalil ya leƙo da kansa, ya mai da kansa wajen tuƙi. Nawar ya ce, "Allah ya kyauta maka, Khalil." Ƙafar ya gani ta yi kyau ya ce, "Good, maida ta don Allah, kin dame ni." Sai da na maida ta ya ce, "Mu ga hannun naki." Na miƙo na dama, ya ce, "Na hagu." Na miƙa masa. Hannunsa ya sa aljihu ya zaro gidan zobe ya buɗe, na ga zoben gold mai tsada ɗan ƙarami. Hannuna ya riƙe ya saka min zoben a yatsana na kusa da ƙaramin yatsan. Da ƙyar ya shiga ya yi min cicif. Na washe baki na ce, "Ya yi kyau, thanks." Gidan zoben ya saka min a jaka tare da kuɗin liƙi masu yawa, 'yan dubu-dubu sababbi. Khalil ya ce, "Gulmamme, abin da kake yi kenan." Bai kula shi ba. Tun kafin mu ƙarasa wajen event ɗin muke jin kiɗa na tashi kamar hauka, 'yan gayu ana ta shiga, su Sera amarya suke jira, suna waje wajen su 10, sauran kuwa an gama cika ana cashewa, rawa suke ta rashin kunya, ta fitsara, amma da aji ake yin ta ba hauka. Yau ranar nutsuwa ce da yanga da aji. Yar Zabil tana ciki, ita ce MC ma. Akwai wasu masu rawa a gidan karuwa. Ba rawar da ba sa yi, mata da maza, 'yan rawar solo ne. Ai kuwa su ne suke takawa gwanin nishaɗi. Ana ta kallo suna yin mamin waƙoƙin Hausa. A ciki MC ta yi magana da Turanci, amarya da ango sun iso, ta yi da Hausa kuma. Kowa zama ya aka nutsu. Mu kuma muna mota, mai kyamara ya mana pics iya amarya da ango. Muka fito aka yi mana hadda friend a wajen, sannan a wajen abokan ango sun fi 10, ga mata ƙawayena, Safiya ma tana cikin ayari. Mun gaisa da ita, fara tafiya muka yi za mu shigo, ango ya riƙe min hannu, Sera da Wai suka riƙe min riga ta baya. Muna zuwa bakin ƙofa aka canza kiɗan amarya da ango. Muna tafiya ana fesa mana snow da golden buza ƙanana har seat ɗinmu na musamman. Dinner ta matuƙar ƙayatar duk da an zubar da daraja a wajen, amma yadda muka tsara an yi abin da iyawa da tsari da burgewa. Kowa zai ce wayewa ce ta yi yawa a wajen. An ci an sha an zubar da liƙi, ango har daloli ya liƙa ana ta sawa a TikTok da sauran midiya. Allah ya sa Sabarin tana bacci, Jamsi ta watso mata pics da bidiyo, amma tana ta baccin asara, ta kashe wayar gaba ɗaya, an sha ƙwaya. Sai da aka gama dinner angwaye a guest house ɗinsa aka sauke su. Komai a gidan su Khalil aka yi, mami ma tana can, duk ba wanda ya sani. Washe gari Sunday muka yi shirin tafiya Kano ƙauyenmu. Ai a ranar da yawan mu mata mun fi 20 muka dira a ƙauyen. Ango ya biya jirgi muka zo Kano, muka shigo a taxi. Angwaye sai da safe za su zo a jirgi su ma da iyayen ango. Sabarin an manta da waya ana ta bacci, in ta tashi ma wanka take ta ci abinci ta yi sallar da za ta iya ta koma bacci. Ga mu iya karuwan da yawan mu muka dira, Wise ta ce dole dagaci ya san mun shigo gari. An gari ɗari ɗan 'yan mata, ainihin yarinya nake tashi cikinsu. Dama da su DJ ɗinmu muka dira. Speakers manya-manya sun kai 12 kiɗa suke badawa kamar za su fasa gari. Inna har 'yan matan ƙauyen ta rabawa alawa. Dama mu mun saba, ba abin da ya dame mu da ƙauye. Ƙaton ɗaki da inna ta gyara ta bamu muka baje. Ɗayan ɗakin kuma kayanmu muka ajiye. Sai da muka tsara komai akan ba shaye-shaye, duk mai shan wani abu ta yi haƙuri zuwa kwana ɗaya. 'Yan matan ƙauye kasa zuwa cikinmu suka yi, dama yara ne. Gidan dagaci ne kawai da Mero, ita kuma bata zo ba. Komai mun siya na abinci tun kafin mu zo, na turawa Bala kuɗin ya siyo ya kai gidan inna. Wani abun kuma da abinmu muka zo, amma muna zuwa inna da matar Jangudu an dafa mana shinkafa da miya. Salad kawai muka yanka muka ci muka barta, ga lemukan biki muna sha. Akwai abincin kuma da muka bayar a cikin birnin Kano, za a yi mana fried rice, sai waina da miya.
Alala da tuwon shinkafa, miyar agushi, har na angwaye su fried rice ce da pepper chicken, har fura mun ba da a yi ta 'yan gayu. Mun yi oda, duk kuɗin Nawwar ne wanda ko waya ba mu yi sai da dalili. Yara sun zo gidan Inna sun tsaya mana a kai suna kallo saboda muna zuwa duk ƙananan kaya muka saka a jikinmu. Kowace sura a bankaɗe. Wani yaro ne zai kai 13 years ya tsira wa Wise ido sanye da half vest da ɗan guntun wando. Gashin nan ya ji gyara, ga ta ita ma fara kuma ta ƙara da mai ta yi ƙalƙal. Wise ta kalli yaron ta miƙa hannu wuf ta kamo shi ta ce, "Don ubanka zo na baka nono ka sha." Ihu ya saka zai yi kuka yana wutsul-wutsul, ta ce, "Sai ka sha nono shegen yaro, ka tsira min ido." Zuwa ne ina dariya na ƙwace shi ya fice da gudu. Star ce ta ce, "Gobe fa sai an kawo mana motoci biyu saboda zirga-zirga." Na ce kar ku damu za a kawo, ai na faɗa wa ango ya ce already an kawo motocin ma, har wanda za su kwaso angwaye daga airport. Kun san yana da mutane a nan. Inna kuwa da maƙwabta suna ta shirin abincin da za su ba wa mutan ƙauyen. Bluetooth speaker muka kunna a gidan muna ta rawa sai dare bayan mun yi sallar isha. Na ce wai Mandula ba za ta zo ba ne? Kin manta a cikin Kano fa gidan ƙawarta ta zauna, ita ce za ta taho da abincin idan an haɗa. Sai kuma mai makeup da za ta taho da ita. Na ce ai sai ku faɗa min. Na ce ai to an huta ma, mota ɗaya ta yi kowacce za mu yi amfani da ita. Wise ta ce ye, ku tashi mu ɗan zaga garin mana mu gani tun da gobe ba time. Wasu hijab muka saka, wasu abaya muka fito kamar mutanen kirki da ke da wutar NEPA ko ina haske ana hada-hada a ƙauyen. Mun fito duk inda muka yi sai kallo kar samari ana ta cacar baki. Wani mai tsaurin ido Sani ya turo yaro wai ya nuna ‘yar Zabil ta zo. Na ce in jiwa? Ya ce Sani na gidan Salami Alewa. Dariya ne na ce sisi ba za ki samu ba, ubansa ma alawar ɗinyar maɗi yake siyarwa. ‘Yar Zabil ta ce kut, ni a ƙauyen nan ai duk sai dai na aike su. Ta ja tsaki kai mu je. Sira ta ce Sani gai na taɓa tsinka masa mari, tana dariya. Gidan dagaci muka shiga, na ce a nan na girma. Dagaci suna tsakar gida suna gulmata na kawo karuwai. Sai ga mu da yawanmu mun shigo, dama tsokana na zo ba gaishe su na zo yi ba. Dagaci yana ganin mu ya miƙe da masifa, ku fitar min daga gida, kar ku lalata min tarbiyyar iyali, ku tafi can gayyar tsiya. Star ce ta kalle shi da hularsa ta sa hannu ta yi fatali da hular dagaci. Ta yi fatali da ita ta saka ƙafa ta take hular ta ce kai dalla rufe mana baki. Na ce tun da ka yi mana you must collect. Na yi wa ƙirjin dagaci kwas na rankwashi ƙirjinsa. Ya ce ku yi abin da za ku yi shegu tambaɗaɗɗu, sai na sa hukuma ta kama ku. Malika ta furta da kuwa a kataro bala'i, wallahi da sai an sa an ƙwace sarautarka, kar ka cika mana baki, mu ke da masu faɗa a ƙasar nan. Na ce ni da kaina sai na yi maganinsa. Mark my word. Mera ce ta miƙe ta ce iye an je birni an yi kilin an tsinci turanci a kwalta. To wallahi ke baki isa ba, ke ɗin banza banza ya karuwai an zo ana mana burk. Mari ta ji tas tas har uku, tuni Wise ta gama da ita. Hawaye ta saki da kuka. Star ta ce kina sake magana wallahi sai mun tara miki gajiya, baki san waye mu ba. Ta nuna dagaci ta ce kai kuma muna nan zuwa kanka, yanzu gidanka muka zo amma nan gaba za ka ji mu, kar ka manta ba ma gaggawar ɗaukar fansa. Yau ma a nan zan dakata sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan littafin naku mai suna 'Yar Aikin Karuwai wanda Asma Baffa ta wallafa. Yake zuwar muku a wannan tashar taku wato Taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce kar ku manta ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Awwal Asa naku har kullum nake cewa mu haɗa a wani jikon.